Ɗauki misali, a ce mutum ya mutu, ku binne shi a cikin masallaci. Idan ka ga wannan bid'a mai ɗoyin gaske, sannan za ka yi surutu masoyin annabi ne. La, ƙarya ne. Da ka kasance mai gaskiya ne, la ahbabtahu, innal habiba liman yuhibbu muti'u, law kana hubbuka sadiqan la a'taytahu. Da soyayyanka da gaske ne, da ka bi shi. Amma sai a fake da so din a shigo da bakin abubuwa. To jama'a na karatu, an kuma gane. Allah ƙara mana fahimta. A shari'ar musulunci, in aka binne ainihin wato mutum a cikin masallaci, kabarin tone shi ake a kai shi cikin jama'a. Idan kuma kabarin ne ya da ainihin masallaci, idan kuma masallacin ta da kabarin, masallacin rusa shi ake. Ku je ku karanta littafin Tahzirul Asajid min ittikhadil qubur masajid na al-Allamatul Albani. Ka shaidin mutane mai da ainihin kaburbura ko kuma masallaci kaburbura. To bid'a haka take, sai ta ɗauki mara kyau ta gyara shi. To jama'a kuma na karatu, Allah baya barin bayi cikin bata, sai dai wanda yake ya rage nashi. Amma an faɗa li ya halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Ka ɗauki misali, a ce mutum ya mutu, ku binne shi a cikin masallaci. Idan ka ga wannan bid'a mai ɗoyin gaske, sannan za ka yi surutu masoyin annabi ne. La, ƙarya ne. Da ka kasance mai gaskiya ne, la ahbabtahu, innal habiba liman yuhibbu muti'u, law kana hubbuka sadiqan la a'taytahu. Da soyayyanka da gaske ne, da ka bi shi. Amma sai a fake da so din a shigo da bakin abubuwa. To jama'a na karatu, an kuma gane. Allah ƙara mana fahimta. A shari'ar musulunci, in aka binne ainihin wato mutum a cikin masallaci, kabarin tone shi ake a kai shi cikin jama'a. Idan kuma kabarin ne ya da ainihin masallaci, idan kuma masallacin ta da kabarin, masallacin rusa shi ake. Ku je ku karanta littafin Tahzirul Asajid min ittikhadil qubur masajid na al-Allamatul Albani. Ka shaidin mutane mai da ainihin kaburbura ko kuma masallaci kaburbura. To bid'a haka take, sai ta ɗauki mara kyau ta gyara shi. To jama'a kuma na karatu, Allah baya barin bayi cikin bata, sai dai wanda yake ya rage nashi. Amma an faɗa li ya halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A yan uwa, a gaya wa Bin Usman karya fata daga ta kare. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batila wa zahaqa batil inna batila kana zahuqa. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna batila kana zahuqa. Karya fata riga ta kare. Na farko Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya hana kai shati faɗi a cikin addini. Kai shati faɗi a cikin addini, Allah ya hana. Abinda baka da masaniya ka zo kai magana akai, Allah ya hana. Bin Usman, Allah ya hana. Amma ka zo ka zazzage karya. Wa ya ce maka an binne shehi a cikin masallaci? Wa ya ce maka? Yaushe aka binne shi a cikin masallaci? Wa ya gaya maka? Ka je ka gani da idonka? Ka je ka gani da idonka a masallaci aka binne shi? Makaryatan banza da wafi.
A duniya ba abin da kuka sani kage da sharri. Ba ku san girman shahadatu zur ba. Ba ku san girmansa ba. Manzon Allah fa yana kwance, yana kishin gide, yana faɗin kaba'irori. Ya faɗi na biyu yana kishin gide, ya faɗi na biyu, na ɗaya yana kishin gide, ya faɗi na biyu yana kishin gide. Da ya zo na kan uku, manzon Allah tashi ya yi ya zauna yana cewa ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa sha. Sai da sabai suka ce laita hu sakata, da ina ma da ya yi shiru ya bari. Sannan manzon Allah ya yi shiru. To yanzu wannan dukka ba ku san girmansa ba. Wa aka binne a cikin masallaci? Wa aka binne a cikin masallaci? Kuma wannan maganganun da ka kawo, da ka tashi zaka kawo mana hujja, sai ka ɗauko wani ribabben malami wanda rashin kunya ma yayi wa manzon Allah. Mun karanta Ta'aziru Sajid, mun karanta, ka ji abin da kuma muka karanta ɗin a cikinsa. Rashin kunya yayi wa manzon Allah, rashin kunya yayi wa manzon Allah. Yace duk duniya, duk duniya ba inda ake shirka kamar kabarin manzon Allah. Yace duk duniya. Da yake kwakwalwar Albani ya tabu, mai gyaran agogo, kwakwalwarsa a taɓe yake. Yace duk duniya ba inda ake shirka in kamar kabarin manzon Allah. Saboda haka yana roƙon Alu Su'ud, yana hada su da Allah, da girman Allah, da Allah su rusa kabarin manzon Allah. Shi Allah ya rusa shi kabarin manzon Allah. Kubbatul Hadara'u tana saye koriya shar. Munafikin banza. Allah ta'ala kai ƙarshe ma da Allah ya nuna karama mu'jizar manzon Allah, korar Albani aka yi daga Saudiya, korarsa aka yi, koran kare aka yi wa Albani, yana nema a rusa kabarin manzon Allah saboda jahilci irin naku, saboda jahilci irin naku. Saboda haka maganan bauta a zuci yake, a zuci yake. Lokacin da aka binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Nana Aisha, ɗakin Nana Aisha da masallaci hannu riga suke, suna makwabtaka. Duniya tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya, gaba ɗaya gidan sahabbai ma ya zama masallaci. Masallacin iza ta zo ta tarar da raudan manzan Allah. Ita ta tarar da raudan manzan Allah. Amma duk duniya ba malamin da ya san wani, ba malamin da a duniya ya ce wannan shirka ne a rusa kabarin manzan Allah, sai wani mai jaran agogo, mutumin baturen Albaniya, shi ya zo ya ce a rusa shi. Amma shi Allah ya rusa shi. Kubbatul Hadarawu yana nan a saye koriya shar, sai da bakin ciki ya kashe kuma kiya Annabi Muhammadu. Saboda haka wa yake misali da Albani? Ka kawo mana wani mu'tabari a duniya wanda za a ji zancensa. Wa ya faɗa? Waye ya faɗa? Ajiye wannan munafikin, ka ɗauko mana mutumin kirki da ya ce a rusa kabarin manzon Allah saboda masallaci ta zo ta tar da shi. Wa ya faɗa? Sai shi. Kuma waye Albani a duniya wanda har yau har gobe ba a san malaminsa ba? Har yau har gobe ba a san malamin Albani a duniya ba. Bature ne daga Albaniya ya zo ya dinga rusa hadisan manzon Allah, da ma za ka gane cewa dakiki ne a nan silsilatu da'ifa, sai ya ce wannan hadisin da'ifi ne, ya koma kuma silsilatu sahiha ya ce hadisin sahihi ne. A nan silsilatu sahiha sai ya ce wannan hadisi sahihi ne, ya dawo kuma silsilatu da'ifa ya ce hadisin da'ifi ne. Shi kansa tababbe ne. Wal bin Usman, sai ka ɗauko mana mai gyaran agogo, ka kama ka kafa mana hujja da shi, waje wai ka ji kuje kuje ba an ki a gani. Kuma mun gani din kafin ka karanta, wataƙila mun karanta, kuma yanzu mun gaya maka ga abin da yake cikinsa. To wanda ya yi wa kabarin manzon Allah rashin kunya, in kai ka zo ka yi wa Kabarin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko bayin Allah rashin kunya abun mamaki ne? Wani maganin ka ba abun mamaki ba ce. Ba abun mamaki ba ne don in ka zo ka zage mu, ka ci mutuncinmu, har ka kore soyayyar da muke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba abun mamaki ba ne. Albanin da ka ɗauko din shi ya fassara ka. Albani cewa ya yi a rusa kabarin manzon Allah. Da yake mutanen Saudiyan suna da hankali, ba su ma tanka masa ba, wawa mahaukaci. Ko tanka masa ba su ba. Gashi nan kabarin manzala yana nan daram, kuma a cikin masallacin yake. In kai kuma ka isa, sai ka je ka cire shi. In ka haihu, sai ka je ka cire shi. Karshe korar Albanin masu kai daga Saudiya, korarsa aka yi. Shi ne abin da mun karanta a cikin Tazir Sajid da kake magana. Mun karanta, mun gani. Ya ce duk duniya ba inda ake shirka kamar kabarin manzan Allah. Bayan manzan Allah, kaga yanzu wannan karyata manzan Allah ne. Manzan Allah ya roki Ubangiji kar a riƙe masallacinsa, kar a riƙe kabarinsa wajen bauta. Kai yanzu shi ya ce, shi kuma ya ce yanzu duk duniya ba inda ake shirka kamar kabarin manzan Allah. Kenan addu'ar manzan Allah bata karbu ba kenan. Munafukan Allah subhanahu wata'ala. To yanzu mu dawo cikin gidanka. Mu da yanzu ka ce bidi'a ce mai ɗoyi. Yanzu za mu karanta maka bidiyoyi masu ɗoyi da aka binne ɗan Taimiyya. Mun ji naka, kai kuma ka ji daga gare mu. Ai duniyan yanzu ma ba ta kariya ba ce. To ga abin da muka karanta. Qala shayhu Allamaddin wa fi lailatul isnaini li 20 min zilqada min sanati 728 و700 توفى شيخ الإمام العلامة الفقيه الحافظ الزاهد القدوة شيخ الإسلام تقي الدين أبو العباس أحمد ابن شيخنا الإمام المفتي شهاب الدين أبي العباس أبي المحاسن عبد الحليم بن شيخ الإمام شيخ الإسلام مجدد الدين أبي البركات عبد السلام بن عبد الله بن أبي القاسم بن محمد بن تيمية الحرائي. Ka dubi wani kirari da aka yi yanzu wannan, inda Shehu Tijjani na yi wa wannan kirari, sai sun fito sun zage ni. Amma da yake su sinannu ne, ba sa ganin warin jikinsu. Ku dubi irin kirari da aka yi wa Ibnu Taymiyya, ku duba. Su nasu gol ne, amma na wani kashin shanu. Haihata haihata lima aduna. To bin Usman, ga abin da aka yi wa ɗan Taimiyya da ya mutu. Gwara da an binne shi cikin masallaci ya fi sauƙi. Yanzu ku kun hana sadakan uku, kun hana sadakan bakwai, karanta Qur'ani ga mamaci kunce ba zai same shi ba. To ga abin da aka yi. Wa hadara jama'a ilal qal'a. Ibnu Taymiyya a prison ya mutu, kuma prison da ba shigansa na farko ba ne ya mutu. A sa shi, a cire shi, a sa shi, a cire shi, ƙarshe dai a cikin prison ɗan Taimiyya ya mutu. Shine sai aka je aka taru a prison. Fa'uzina lahum bil duhuli. Da aka je aka taru, suna so malamin su ya mutu, a zo a yi masa wanka da a yi masa sallah, sai aka yi musu izini su shiga cikin prison ɗin. Wa jalasa jama'atan qabla al-gusli, kafin ma a yi masa wankan gawan, ga abin da almajiran Ibnu Taimiyya suka yi, ga 'yan izalan zamanin Ibnu Taimiyya abin da suka yi, ga salafawan zamanin Ibnu Taimiyya abin da suka yi. Kuma wa ya rubuta? Ibnu Abdulhadi. Bayan shi Ibnu Kasir ya rubuta a cikin Bidaya wan Nihaya, cikin karamomin Ibnu Taimiyya. Gashi nan. Wa tabarra wa karra'ul Qur'ana, suka kewaye shi suka karanta Alqur'ani. A ina suka samu? Ga bidiya mai doyi, a ina suka samo? Yaushe aka ce idan mutum ya mutu a kewaye shi a karanta masa Alkur'ani? A ina aka samu? Ga cikakkun 'yan bidi'a halakakku ga sunan. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi tabarrukin ganinsa, suka nemi tabarrukin ganinsa. Ma'ana wai suna neman albarkan ɗan Taimiyya. Wani albarka yake da shi? Albarka a wajen Allah yake. Wani albarka yake da shi da za a nemi albarkan ganinsa? Wa tabarraku bi ru'yatihi wa takbilihi, suka dinga sumbatan gawan Ibnu Taymiyya, ma'ana suka dinga yin kiss na gawan Ibnu Taymiyya, haka dinga suka sumbaci wanda ya mutu a prison, ga wari, ga doyi, ga kwarkwata, haka malaman suka rubuta. Saboda yawan kwarkwata ma a jikin Ibn Taymiyya, har kwankwadon sosan jikinsa yake da shi a wuyansa saboda kwarkwata, kuma duk inda aka gan shi kazanta ya kawo shi. Wannan jiki mai kazantan, mai ɗoyi, suka dinga sumbato, kuma gawa, gawa suka dinga sumbato. Summan sarrafu, sai suka tashi suka wase, sai suka tashi suka wase su mazajen. Wa hadara jama'atun minan nisa'i. Bayan mazaje sun wase, sai mataye su ma suka zo suka haɗu. Mata, bin Usman, baka karanta wannan ba? Namu ne ka gani, kuma namu masharri ne. Wa ya ce maka an binne shi a cikin masallaci da kage? To mu je zuwa. Wa hadara jama'atun, sai wasu minan nisa'i, wasu mataye kuma su ma suka zo suka kewaye gawan Ibnu Taymiyya. Fa fa'alna misla zalika, su ma suka aikata abin da wayannan mazajen suka yi, ma'ana suka karanta Alkur'ani, suka nemi albarkan ganinsa, sannan kuma suka dinga sumbaton gawan kato. Mata suka dinga sumbaton gawan kato. Ba karanta wannan ba ta karfa kallahu? Yanzu wannan sunna ne? Ga cikakkun yan bidiya, bidiya mai ɗoyi, gashi a nan yake aka kallahu, baka gani ba? Baka gani ba aka kallahu? Sai namu ka gani. To eh eh to ga abu mafi muni ɗin. Wa shuriba jama'atu alma'a allazi fudila min guslihi waqtasama jama'atun baqiyatu sadri allazi gusila bihi. Ya bin Usman, ya bin Usman, ya ashehu al'allama, baka karanta wannan ba yanzu? Da aka wanke gawan Ibnu Taymiyya, suka ɗauki raguwan ruwan wankan gawan da aka yi wa Ibnu Taymiyya suka shanye shi, suka shanye raguwar ruwan wanka na najasa, najasa suka sha na ɗan Taimiyya. Baka fito kai magana ba, karama kallon, baka fito kai magana ba. Gashi nan a cikin Al'ukudu a shafi na 292. Ruwan da alma allazi fudila min guslihi, ruwan da ya rage na wankan Ibnu Taymiyya, wa shuriba jama'a, jama'a suka ɗauka suka shanye shi. Baka fito kai magana ba, yanzu zaka fito kai magana kan wannan. Kaga wannan munafurci ne, wannan munafurci ne. Wakta sama suka raba aljama'a, wakta sama jama'atu, wasu jama'an kuma suka rarraba baqiyatu sadri, raguwar magariya, allazi gusila bihi, magariyan da aka cuccu da jikin Ibnu Taymiyya lokacin wankan, suka ɗauka suka ciccinye shi. Gawa baka wannan baka yi magana kansa ba. Akwai bidi'a mummuna mai ɗoyi ir fiye da wannan? Baka yi magana ba, kalla ka zo ka yi magana akan abin da baka sani ba, abin da baka sani ba. Kai wa mutane sharri da ƙage, da sharri da ƙage. Idan ka haifu gobe ka zo Bauchi ka nuna mana inda aka binne shi. A cikin masallaci aka binne shi. Masharrantan banza da wofi. Zaga mutum farin gemu ya cika masa haɓa, amma makaryaci ne, tantirin makaryaci ne, tantirin mai ƙage ne. Ala la'anatullahi alal kazibina. Yaushe malaman yan izala za su gyaru? Yaushe za su zama mutumin kirki? To mu je har yanzu, mu je har yanzu. Ga abin da aka gaya wa kabarin Ibnu Taymiyya ma tukunna. Wa saqa kuburan jawarathu min ar-rida tahta turabi sahabul afwi musjamu tuba liman amsa mujawiru turbatun min ajliha jarul mujawiru yukramu.
Ga kabarin Ibn Taymiyya matsayinsa. Gashi nan. Wasaka kuburan, ya shayar da kaburruka, jawaratu, wanda suka makwabci kabarin Ibn Taymiyya. Kabarin da suka makwabci kabarin Ibn Taymiyya duk an shayar da su yarda. An shayar da su ruwan alkausara, aka shayar da su, Allahu alamu. An shayar da su minar rida na yadda ta hata turabi sahabul afuhi, ga girgijen afuwa kwance a ƙarƙashin kasa. Ma'ana Ibnu Taymiyya girgije ne na afuwa, musjamu, mai yawan zuba. Ma'ana ya yi wa duk mutanen kaburrukan da suke kwance afuwa. Wa yake afuwa in banda Allah? Amma gashi an ce Ibnu Taymiyya shi girgije ne na afuwa a kwance a ƙarƙashin kasa. Tuba liman amsa mujawiru turba. Farin ciki ya tabbata ga wanda ya makwabci kabarin Ibnu Taymiyya. Min ajliha jarul mujawiru yukramu. Duk wanda ya makwabce shi to zai samu karamci. Wannan fa gashi nan ga kabarin naku fa. Haza wa amlaku sama'i tahuffuhu fi kulli yawmin la tamullu wa tasabu. Mala'iku su suke kewaye da kabarin Ibnu Taymiyya. Karyan banza da wasu. Ina hadisin haka? Ina nassin haka? Eh, haza duk wannan abu ke to wa amlaku sama'u tahuffuhu. To wannan dukka Aka zo aka sake cewa ya ardu, ya ke kasa, sirtu bihi, sirtu bihi karaudatil jannati. Ya kasa, kin zamo da albarkacin Ibnu Taimiyya karaudatil jannati, kamar dausayin aljanna. Linuzuliha, saboda saukan da yayi a kabarin da aka binne shi, to take gurin ya zamanto, take gurin ya zamanto raudatun min riyadul janna. Manzala yana cewa ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadul janna. To yanzu shi ma kabarin Ibnu Taymiyya ya zama raudatun min riyadul janna. Lisiwahu tashkikul juyubi. To ga abu mafi muni, in ka isa ka fito ka ce babu. Mu kuma mun ce kariya ka faɗa da kace an binne sheyi a cikin masallaci. Kai kuma in ka haifu dan Usmanu, ka fito ka ce wannan maganganu kariya ne. Ga rashin kunyan da suka yi wa manzon Allah. Duk wanda ya faɗi kalmar nan kafiri ne. Duk wanda ya faɗi, kai shi Ibnu Abdul Hadi da ya rubuta shi a cikin littafinsa, shi ma kafiri ne, dan ya yadda da maganar ne ya rubuta shi a cikin littafinsa. Yace lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Lisiwahu tashqiqul juyubi, kakkece riga, ayi kururuwa, ayi ihu. Manzon Allah ya ce me yin wannan ba ni ba shi, ba ni ba mai kakkece riga, ba ni ba mai kururuwa idan aka yi masa mutuwa. Almajirai Ibnu Taymiyya suka ce lisiwahu, wannan hadisin sai dai ta yi amfani akan wani Ibnu Taymiyya. Lisiwahu, sai dai ta yi amfani akan wani Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya mutu ba za mu kyakkyace riga ba. Suka ce sun wurgar da wannan hadisin, sun mayarwa manzon Allah zancensa. Haka suka ce gashi nan, lisiwahu tashkikul juyubi inna ma shakkul juyubi, sani cewa kyakkece riga alaihi mimma yalzamu, ai wajibi ne, dole ne Ibnu Taymiyya ya mutu, dole ne Ibnu Taymiyya ya mutu su kyakkece riga. Saboda haka sun bar wa manzon Allah hadisinsa, sun mayar masa zancensa. Suka ce sun yi short, sun yi bol da hadisin manzon Allah. Duk wanda ya faɗi wannan magana kafiri ne, wanda ya rubutan kafiri ne, kafiri ne. Suka ce ba ruwansu da wannan hadisin. Lisiwahu, ka ji ba rashin kunya. Lisiwahu, wannan hadisin ka ce a'a, sai dai ta yi amfani akan wani. Me wannan magana, wannan maganganun wani yake fito ka cewa wani dan bidiya mai wari mai ɗoyi, kuma akan sharri ma. Ka ɗauko mana ribebben malami wai shi Albani. Ina ruwanmu da Albani? Albani rashin kunya yayi wa manzon Allah, ya ce a rusa kabarin manzon Allah.
Wai ya zo ya shiga cikin masallaci ya ce duk duniya ba inda ake shirka kamar nan. Saboda haka malam, mun karanta shi, wataƙila ma kafin ka karanta mun karanta shi. Aziru Sajidin mun karanta shi, ga abin da ya faɗa, ka tabbatar ma mun karanta din. Duk malaman duniya ba wanda ya magana sai shi dan saboda rashin kunya ya zo ya ce wai a rusa kabarin manzon Allah. To ya cire sunan manzon Allah a cikin tashahhudi mana, tunda Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Allah ya ce to in kun isa ku cire sunan manzon Allah a cikin kiran sallah, ku cire sunan manzon Allah a wajen ikama, tunda Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Allah ya ce bai yi istinani ba. Ku cire sunan manzon Allah in kun isa. Munafikai makiya Annabi Muhammadu. Eh? Jusmanuhu tahta al-ara'i wa ruhuhu fi maq'adi sidikin ridata tana'amu. Suka tabbatar Ibnu Taymiyya ma dan aljanna ne. Suka tabbatar, suka ce jismanuhu tahta al-ara, ƙasar jikinsa yana ci ƙarƙashin ƙasa, wa ruhuhu ruhinsa fi maq'adi sidikin inda malikin muktadir kenan ba su suke nufi. Wa ya tabbatar da Ibnu Taymiyya yana aljanna? Wa ya tabbatar in banda dan bidi'a makaryaci mai ɗoyi? Wa ya isa ya tabbatar da Ibnu Taymiyya dan aljanna ne? Amma gashi almajiransa sun tabbatar Ibnu Taymiyya dan aljanna ne. Bin Usman, duk wannan baka karanta shi ba, duk wannan baka san shi ba. Ga maganganu marasa gashi na ma'anan suka ce law kana lil qabri al muhiti bi jismihi yawman lisanun natiqun yatakallamu la summi'at bushrahu mimman wafa ila arsa'ihi min khairi dayfin yaqdumu. Kai, ni ban taba gani yan iska makaryata kamar almajiran Ibnu Taymiyya ba. Ku ji fa, wai inda law kana lil qabri al muhiti bi jismihi yawman lisanun nadiqun, inda a ce kabarin da yake ɗauke da Ibnu Taymiyya, inda za a bashi aron harshe yayi magana, da duk mutumin da ya je farfajiyan kabarin da ya ji da kunnensa lallai ba ko mafi alkhairi ya sauka a wannan gurin. Kaje yan iska ba. Wai inda za sa kabari harshe, wai lalle kuwa kabarin Ibnu Taymiyya zai yi magana, to kabarin Ibnu Taymiyya zai ce lallai babban bako mafi alkhairi tun da ake ba taba samu wani kabari da ya samu bako mafi alheri irinsa ba. To, a gagguce an kai Ibnu Taymiyya matsayin Allah subhanahu, matsayi fiye da na manzanni. Gashi nan suka ce ya wahidan lastu astazni. Wannan na kawo maka maganganun kaburrukansa ne, tunda magana ce ta binnewa ka kawo. To kai in ka isa ka zo a ka hanka, ka zo ka karyata maganan da muka faɗa ka ce babu. To gashi nan kuma abin da suka ce ya wahidan lastu astazni bihi ahadan min al-anami wala abki wala azaru ya aliman bi nuqulil fikwi ajma'iha a anta tafazu zallatu kama zakaru. Ya makadaici wanda ban ware kowa ba, ahadan min al-anami, wani mutum a cikin talikai. Ya wahidan lastu astazni bihi ahadan min al-anami, bai rage kowa ba, yace shine makaɗaici wanda bai rage kowa ba a cikin talikai. A cikin talikai akwai annabawa, akwai manzanni, akwai shugaban halitta Annabi Muhammad. La aka ce masa akwai wayan, ce la abge, ce ban bar kowa ba, wala azaru, yace bai rage kowa ba, duk wanda zaka faɗa yace Ibnu Taymiyya ya fi shi. Ƙarshe daga ƙarshe suka ce a anta tahfazu zallatu kama zakaru, Ibnu Taymiyya ne yake laifi kamar yadda wasu mutane wawaye suke faɗa. A wani guri suka ce wa huwa fi rutubatin nabiyina fa'alam fa'alam, ku yi sani haka za a habaran nabiyyu tuhami. Wannan fa su suka faɗa ba.
Wai Ibnu Taymiyya fa huwa fi rutubatin nabiyina, yana nan a cikin al'uqul. Huwa fi rutubatin nabiyina, Ibnu Taymiyya yana cikin darajojin annabawa. Ibnu Taymiyya shi ma annabi ne. Fa alam, kai sani. Kuma suka yi wa manzon Allah kariya mafi girma, suka ce fa'alam haka za a habaran nabiyu Tuhami, haka Annabi Muhammadu ya faɗa. Ibnu Taymiyya shi ma annabi ne, darajar su ɗaya da annabawa. Wai wannan magana kuma annabi ne wai ya faɗa. Manzo Allah yana cewa man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Yanzu wannan mai ɗoyi, mai kashi a gindi irin wannan, wai ya fito yana magana akan wani. Alan ku dawo taitayin ku, zamanin sharri da kage da karya da ya wuce. Kuma abin da yake a cikin gidanku na datti da na kazanta mai ɗoyi babu a gidan wasu. Saboda haka idan ka haifu ka fito ka warware wannan magana. Kuma in ka haifu ka zo ka nuna mana inda aka binne a shehi a cikin masallaci. Subhanakallahumma wa bihamdi, nastaghfiruka wa natubu ilayk.